Idan mace ba ta son miji, abu uku take yi, ba zai fita daga uku ba. Ko ta kashe shi, tunda ni na samu da yawa waɗanda suka yi min waya su suka kashe mazansu, amma har yau ba a sani ba, ta hanyar ba shi guba ko shaƙe shi ko turo ɓarayi su kashe shi ko tura masa ɓarayi su kashe shi a inda yake saboda ba ta so, ko yi masa mummunan addu'a ya gamu da hatsari, ko sa masa abin maye ya tafi tuƙi ya mutu, da sauran ire-irensu. Mace ba ta son miji, ba abin da ba za ta yi masa ba. Ko kuma na biyu, ta yi ya auren, amma kuma za ta samu wanda take so ta ci gaba da lalatarta. Shi ma kuma akwai wannan kissoshi, ina da su da yawa, wanda yanzu haka akwai wacce ta gaya mun, ta ce har yanzu babban ɗanta shekararsa 11, ɗan saurayinta ne, kuma uban har yanzu shi yake masa hidima, yana ga shine babban ɗansa, amma kuma ba ɗansa ba ne. Ita ta tabbatar saurayinta ne ya mata ciki ta haifi wannan ɗan a gidan wannan mutumin, so da ba ta son sa aka yi auren, mai kuɗi ne. Kuma yanzu shi yana takama da yaron, yana ta kashe masa kuɗi ya gaje shi, kuma ta san ba ɗansa ba ne, ɗan saurayinta ne. Kuma ta ce har yanzu tsawon shekara 11 nan da yaron nan ya yi, har yanzu kuma suna tare da saurayin. Da kuɗin mai gidan wannan mai kuɗin take ɗauka take yi wa saurayin hidima, da karatun saurayin da ya har ya kai PhD, duk ita ta ɗau nauyi daga gidan, da mota da gida da ta sai masa, duk da gani. Kuma in mutumin ya yi tafiya, ta tashi ta tafi gidansa su je su abin da ko su kama hotel. Duk a shekarun nan ba ta rabu da saurayinta ba ko ba ta fita daga gidan mijin ba, saboda iyayenta sun ga mai kuɗi yana da kyauta, yana da hidima, yana taiwa iyayenta hidima, ya rushe babanta gida, ya gina masa wani, ya sai masa mota, ya kai su haji, yana ta antaya musu kuɗi. Ita ko ba ta so, kuma mahaifin ya ce mata in ta kuskura ko tari ta yi a gidan zai la'ance ta. Ita ko ba ta so, don haka sai ta haɗu da wanda take so suka ci gaba da rayuwa. Wannan yana nan da yawa kisoshi da labarai. Shi yasa hukuncin 'ya'ya da aure sai dai kai abin da za ka yi a duniya, amma ba za a iya warware su ba sai a gaban Allah. Lai sai a gaban Allah za a warware su. Wasu da yawa da suka mutu matan suka kashe su, wasu kuma da yawa matan da suka mutu mazan suka kashe su. Shi ma masa auren dole, ko ta tsufa ko ba ta da lafiya, ko ta hana shi ƙarin aure ko kaza ko kaza, ya kashe ta. Ma zo a yi jana'iza kuma ya fi kowa kuka a gurin, amma shi ya kashe ta. Ko ta fi kuka kowa a gurin, ta fi kowa kuka a gurin, amma ita ta kashe shi. Waɗannan musifin suna nan da yawa. Shi yasa idan Allah ya ce ga abin da za a yi, manzo Allah ya ce ga abin da za a yi, a tsaya ana tazawwajul wadudal waluda, sai da soyayya ake aure. In ta ce ba ta so, a ƙyale ta. Amma uba ka zo ka tilasta wa ƴarka ta auri wanda ba ta so. Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yayi wata magana mai tsada akan auren dole. Bayan ya kawo hadisai guda biyu, na bazawara da na budurwa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fasa auren su. Ɗaya bazawara ce, ɗaya budurwa ce. Bayan ya kawo wannan hadisan a cikin Zadul Ma'ad, sai ya ce mace ka ƙwace mata dukiyarta da duk abin da ta mallaka, wallahi ya fi mata sauƙi da ka haɗa ta da wanda ba ta so ko ka raba ta da wanda take so. To abin da iyaye suke kenan, mutum ya kafe yarsa ba za ta auri wanda take so ba, kuma shi ya sakaci suka saba. Ka ba yarka tana fita zance ba tare da ka tantance wanda za a yi zancen da shi ba, sai sun saba sun shaƙu, sai kuma ka zo ka ce ba shi za ka ba ba, kuma kai ka bari suka shaƙu. Da tun farko ka sa ƙa'ida, ke aure za ki yi ko karatu? Karatu zan, to kake kawo min miji. Aure zan, fito da wanda kike so, in ya cika sharaɗina, ya cika sharaɗin ki a yi. Ni ma na da sharaɗina a matsayina na uba. Ki kawo min mutumin kirki, ki kawo min mai sana'a, ki kawo min mai asali, ki kawo min mai lafiya, ki kawo min wanda na yarda da shi.